A lokacin da Malam Umar Musa Yar'adua yake gane ya kyautata ma al'ummar jihar Katsina, Sadiq Yar'adua ya dargehe ya nuna Umar Musa Yar'adua bai iya ba.
Amma kuma ya yabe shi, ya yabe shi.
Shine nace maka yana ame yana lashewa. Lokacin da Barista Ibrahim Shehu Shema yake gane kyautata ma al'ummar jihar Katsina, da Sam Sadiq Yar'adua ne ya dargehe bai iya ba.
To kana Kana nufin ɗan adawa sai ya zara ido kenan ana yin ba daidai ba, ba zai magana ba?
Adawa daban.
Ai kaga yayi adalci, inda aka yi daidai ya faɗa, inda ko ba a yi daidai ba ya faɗa.
Ina son ka sani, adawa daban, shi kuma hidin gaskiya daban. Ya zo ya kalubalanci mai gidan shi, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya yi aiki ƙarƙashin Aminu Bello Masari a matsayin chief of staff. Ya zo Malam Aminu Bello Masari ya maida shi ya zama sanata. Amma daga ƙarshe Sanata Sadiq Yar'adua shine mutum na farko da ya fara ƙalubalantar Aminu Bello Masari a 2015 suka yi takarar gwamna. Wannan tarihi ne maimaita kanshi a jihar Katsina. Allah ya nuna mashi, Allah shi ke mai da mutum bature, Allah shi kan yi bature ake cewa. Saboda haka Allah shi ke da zamani. Malam Dikko Radda ya yi aiki ƙarƙashin shi, kuma Allah ya kawo lokacin da suka zo suka yi takara da Malam Dikko Radda, wanda kuma wannan zahin kayan da Malam Dikko Radda ya yi mashi shine ya sanya ya ɓige ga waɗannan surutai. Ya ce kamfanin Abdin ba a bashi aiki, ya ce kamfanin Mai Goro ba a bashi aiki, ya ce kamfanin Alhaji Idi Kwaɗo ba a bashi aiki. Ya je ya tambayi waɗannan masu kamfanonin, babu wani kamfani daga cikinsu wanda baya da site. Al'umma Katsina Central sun bashi dama karo na ɗaya ya je House of Reps, sun bashi dama karo na biyu ya je sanata. Da ya taka wuyan al'umma Katsina Central, da ya ciro mangwaron, maimakon ya riƙa tullo nunannen mangwaron wanda ya tsinko a cikin Katsina Central, sai ya buge ga jeho wani, wani na Kebbi, wani na London, wani na Kaduna, wani na Zaria. Saboda haka kuma wannan ɗabi'a ce tashi da halayya tashi, yanayi na yin adawa ko jayayya da dukkan wani bil'adama wanda Allah ya nuna ya haska ya ba shi dama ya zama jagora, duk da yana ame yana lashewa.
To wani
a wannan ina zuwa, ka jira ni in yi magana kan abin da ya magana, sannan in zaka tambaye ni ka tambaye ni. Saboda haka ya a lokacin da Malam Umar Musa Yar'adua yake gane ya kyautata ma al'ummar jihar Katsina, Sadiq Yar'adua ya dargehe ya nuna Umar Musa Yar'adua bai iya ba.
Amma kuma ya yabe shi, ya yabe shi.
Shine nace maka yana ame yana lashewa. Lokacin da Barista Ibrahim Shehu Shema yake gane kyautata ma al'ummar jihar Katsina, da Sam Sadiq Yar'adua ne ya dargehe bai iya ba.
To kana Kana nufin ɗan adawa sai ya zara ido kenan ana yin ba daidai ba, ba zai magana ba?
Adawa daban.
Ai kaga yayi adalci, inda aka yi daidai ya faɗa, inda ko ba a yi daidai ba ya faɗa.
Ina son ka sani, adawa daban, shi kuma hidin gaskiya daban. A daidai lokacin da wannan gaskiya ke bayyana, saboda baya son al'umma su amfana da abun, ya buge ga tunzura al'umma domin su kifar da waccan gwamnatin a koma a gidan jiya. Wannan shine.
To ai demokaradiyya ce.
Amma da ya ga lokacin da A demokaradiyya ai ba, Haji Yusuf, demokaradiyya ba son ra'ayi ba son kai bane ba.
Yanzu wannan magana da kake kusan kamar gyara kayan ku ne yayi, gyara kayan ku ne.
Ina zuwa, ka ban ina son ka ban in hida abin da ya hidi, sannan in zaka tambaye ni ka tambaye ni. Saboda haka ya zo ya kalubalanci mai gidan shi, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya yi aiki ƙarƙashin Aminu Bello Masari a matsayin chief of staff. Ya zo Malam Aminu Bello Masari ya maida shi ya zama sanata. Amma daga ƙarshe Sanata Sadiq Yar'adua shine mutum na farko da ya fara ƙalubalantar Aminu Bello Masari a 2015 suka yi takarar gwamna. Wannan tarihi ne maimaita kanshi a jihar Katsina. Allah ya nuna mashi, Allah shi ke mai da mutum bature, Allah shi kan yi bature ake cewa. Saboda haka Allah shi ke da zamani. Malam Dikko Radda ya yi aiki ƙarƙashin shi, kuma Allah ya kawo lokacin da suka zo suka yi takara da Malam Dikko Radda, wanda kuma wannan zahin kayan da Malam Dikko Radda ya yi mashi shine ya sanya ya ɓige ga waɗannan surutai. Ina son ka sani, Haji Yusuf ya yi magana cewa wai a jihar Katsina ba a ba 'yan jihar Katsina kwangiloli, sannan kuma ana taimakon mutanen waje. Ina son ka sani, ba irin gwamnatin Malam Dikko Radda ba, gwamnatin al'umma wadda take bibiyar ra'ayoyin al'umma, wadda idan za ta yi kasafin kuɗi sai ta ba al'umma dama, al'umma ne ke zaɓa ayyukan da za a yi musu da kansu ta hanyar jin ra'ayoyinsu, a ɗauko kuma ra'ayoyinsu a kawo. Ina son ka sani, duk kamfanonin da ya lissafa na jihar Katsina, babu wani kamfani ɗaya wanda baya da site da yake aiki a wannan jiha tamu ta ya ari bakin su ya ci musu albasa.
Amma
Ina son ka sani, a gwamnatin jihar Katsina, Bureau of Public Procurement tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, tana aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan kwangila. Idan matsayin shi na ɗan London wanda baya da alaƙa da al'ummar jihar Katsina, bai san abin da ke gudana a jihar Katsina ba, bai san halin da al'ummar jihar Katsina suke ciki ba, kamata ya yi matsayin shi na ɗan ƙasa ya je Bureau of Public Procurement ya duba ya ga waɗanne kamfanoni da waɗanne kamfanoni ke aiki. Sannan kuma akwai ƙungiya ta 'yan kwangila 'yan asalin jihar Katsina Waɗanda suna iya mu'amala da gwamnatin kowace jam'iyya, ya je ofis ɗin wannan ƙungiya a bashi, ko kuma ya je site site inda yake aiki. Ya ce kamfanin Abdul ba a bashi aiki, ya ce kamfanin Mai Goro ba a bashi aiki, ya ce kamfanin Alhaji Idi Kwaɗo ba a bashi aiki. Ya je ya tambayi waɗannan masu kamfanonin, babu wani kamfani daga cikinsu wanda baya da site. Sannan kuma da sam Sanata Sadiq Yar'Adua yake magana kan yanayi na ina zuwa.
Ina zuwa,
Da sam Sanata Yar'Adua yake magana, ina zuwa.
Bari ka ji, kafin nan abin da nake so ka gane shine kusan wasu za su ce Sada Buja, Sanata Sadiq Yar'Adua ba tsarin ku ba ne, su wanda ya magana dan su ya kamata a ce sun zo sun mai da wannan martani, amma suna turo ku
A'a, Yo magana da ya tsaran shi za su saurare ta, ko tsaran shi zai tunzura ya yaudare su, ya raba su da abin da zai kawo ci gaban jihar su, abin jihar da 'ya'yan shi ba su cikin ta, shi baya cikin ta.
Amma wannan duk zarge-zarge ne kuke. Kuma shugaban naku ai an sha zargin 'ya'yan shi waje ma suke karatu, su ma ba su zama.
Da Allah ka baro.
Kuma duk wanda yake Dole ne in ya dawo 'ya'yan shi zo su zauna.
Allah ka baro. Da Allah ka baro wannan. Wace ƙasa Malam Dikko Radda yake A wace ƙasa Malam Dikko Radda yake zanne?
Shi ma yanzu da kuke zargi.
Gaya min ƙasar gaya min ƙasar da ya taɓa Gaya min ƙasar.
Shi ma wannan zargi kuke, ba ku da tabbas. Yanzu shi ma Sadiq Yar'Adua, in Allah misali ya bashi gwamnan Katsina, dole ya dawo da iyalin shi kuma ana zargin nan da kun gama mulkin dan za ku
Da Allah da Allah Haji ka bari Allah ka bar ruɗa al'amura, ka bari mai magana kan abin da aka yi magana. Saboda haka da sam Sanata Sadiq Yar'Adua ne ya ame ya lashe kan maganar tsaro. Ya ce sasanci da aka yi jihar Katsina, an yi sasanci ne ta hannun limamai da malamai. Ina son Sanata Sadiq Yar'Adua ya sani, a sasancin nan da aka yi ta hannun limamai da malamai, Malam Dikko Radda shine gwamna ɗaya tilo a jihar Katsina da ya taɓa ɗaukar limamai da na'ibai da masu unguwanni, ya kyautata masu a albashi, ya kuma yake ba su allowances kan kari domin su je su shiga al'umma, su faɗakar da al'umma, su wa'azantar da al'umma.
To amma kuma dole yake wannan magana. Amma Sada Buja, A maganar a maganar da
Ina zuwa, ina zuwa. Sannan kuma da san Malam Dikko Radda ne ya ƙirƙiri Community Watch. Community Watch ɗin nan da ya ƙirƙira, an ba su kayayyakin aiki, ya tallafa ma jami'an tsaro na soja da DSS da 'yan sanda da kayan aiki, kamar daga motocin sulke, motocin sintiri da dukkan wani nau'i na kayayyakin aiki. Sannan kuma da san Malam Dikko Radda ne ya tallafa ma jami'an sintiri na sa kai da horo daidai da zamani. Sannan kuma al'ummar gari waɗanda a wancan lokacin ba su da damar da idan sun ba da bayanan sirri ga 'yan bindigan nan ana bin su, ana kama su, ana kashe 'yan bindigan nan, suna kashe su. A lokacin Malam Dikko Radda suna ba da bayanan sirri su gaban su gadi ba tare da ina zuwa, ina zuwa, Wannan ne ya sanya 'yan bindigan nan ina zuwa.
To ai kana magana layi no haka ji kana magana sasanci. sasanci da yayi ai kaga shi gwamna ya sha bayyana cewar shi babu ruwan shi da sasanci, sai kuma aka ga kuma ƙananan hukumomi na sasanci.
Ai dama yanzu ba gwamna ba ne bai sasanci, amma abubuwan da gwamna yayi su ne suka assasa wannan sasanci. Limamai da masu unguwanni da aka ba su allowances, limamai sun yi wa'azi.
Yanzu an yi sasanci ba da sanin shi aka yi sasancin ba kenan.
A'a, ina son ka banni.
A'a, ba da sanin shi aka yi sasancin ba.
Allah ka banni in ma bayani. Limamai da sun yi wa'azi ga 'yan bindigan nan, hankalin 'yan bindigan nan ya dawo jikinsu. Sannan kuma waɗannan jami'an tsaro da ya tallafa mawa da kayan aiki sun sakamakon matsin lamba da 'yan bindigan nan suke fuskanta, wannan ne ya jaza suka roƙi waɗannan limamai da masu unguwanni su zo su shiga tsakaninsu. Saboda kuma in ka ɗauki kalamin Malam Dikko, ai ba cewa bai bayan sasanci, cewa ba zai je ya nemi ɗan bindiga ba da zaman da niyyar su je su sasanci, amma idan ɗan bindiga ya kawo kanshi a matsayin cewa ya zo a yi sasanci, Malam Dikko ya ce zai anshe shi kuma za a anshi sasanci. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a jihar Katsina. Ina son ka sani.
Ya ce akwai yunwa, ya ce akwai yunwa a Katsina. Kai ka yarda da yunwa ko babu yunwa?
Da Allah, Malam Yusuf.
Akwai yunwa Katsina ko babu?
Da Allah, Malam Yusuf, Allah shi ke da zamani. Tun da aka yi duniya akwai masu jin daɗi, akwai wanda ba su jin daɗi. Saboda haka ita wannan rayuwar dama duk wanda baya
Amma kuma akwai mai jin daɗi, akwai mara jin, amma ya zargi cewa APC ita ta kawo yunwa da ake ciki.
Da Allah, ba ni son wannan labarin na magana ka ce.
A'a, ai magana ce ta martani abin da
Tun da aka tun da aka yi Najeriya, ɗan siyasar Najeriya idan ya zo a matsayin ɗan adawa zai ce akwai yunwa. An ce lokacin Sardauna An ce lokacin Sardauna ana yunwa.
Yanzu kai babu, kai babu.
An ce lokacin wane ne ana yunwa. Amma abin da nake so ka duba shi a zamanin Malam Dikko Radda ya inganta harkar noma da kiwo a jihar Katsina ta hanyar samar da kayan noma na zamani, ta hanyar ba da tallafi ga manoma.
Yanzu kai ka yarda akwai yunwa ko babu? Amma kuma manoma kuma na kuka abinci ya sauƙi, kuma kayan noma sun yi tsada.
hanyar To Malam Dikko Radda ya ba da ya ba da tallafin taki akan farashi mai rahusa.
Ina aka bada A ina aka bada?
Ya ba da takin noman rani kyauta ga manoman rani, ya ba da kayayyakin noman rani ga manoman rani, sannan kuma ya ba da kayayyakin noma ga manoma. Ina son ka sani, a ma'aikatan jihar Katsina su kansu da sauran al'umma, Malam Dikko Radda ya ƙirƙiri tsari na samar da rumbun sauƙi ta hanyar sayan masu da abinci akan farashi mai rahusa. Saboda haka, Alhaji Yusuf, a wannan magana ce ta adawa. Saboda haka ni ban ce ba.
Ni ba wai na ina maka magana cewa ba ko wanda baya da shi, ai dama babu yadda za a hana shi kuka. Amma ba a irin APC da Sadiq Yar'Adua yake min ADC da Sadiq Yar'Adua yake cikin ta ba, Mustapha Ino yake cikin ta, Lawal Musa Daura yake cikin ta, a matakin tarayya Atiku Abubakar yake cikin ta, Nasir El Rufa'i yake cikin ta, David Mark yake cikin ta, Amaechi yake cikin ta. Ba irin wannan ADC bace ba za ta zo ta tunkari talaka, domin dukkan ukuba da yanayi da talakan Najeriya yake ciki, waɗannan mutanen suna cikin ummul aba'isin assasa wannan yanayi.
Amma wannan zargi ne kake.
In ka ɗauki Nasiru El Rufa'i da Atiku Abubakar, su ne suka jagoranci kwamiti da kuma hukuma da ta jagoranci sayar da kaddarorin gwamnatin Najeriya. Wannan ya sanya talakan Najeriya yau baya da wani abu wanda yake samun sauƙi gare shi. Sun sayar da Nitel ga aminansu da kawunansu, sun sayar da NEPA ga aminansu da kawunansu. Wannan ne ya sanya kamfanoni suka gudu daga arewa sakamakon rashin samar da wutar lantarki. Amma yau da san mutane ne wasu ke dawowa suke yaudarar mutanen arewa, suka lulluɓo kura da fata akuya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.